Tijjani shine kambin waliyai, shine sarkin waliyai, shine kuma adon waliyai. Idan ka ji ka ji, in baka ji ba ma ka ji, in ka yadda ka yadda, in baka yadda ba to ka ji, ba wai ka yadda ba. Domin Allah bai shawara, Allah bai shawara. Kaga abu biyu Allah bai yi, Allah bai shawara, Allah bai tunani, balle ya tsara lamarin da zai yi. Don ba halitta ba ne. Ai mu ne in za mu yi sai an shawara. Yanzu kaga zaman mun nan, kowa ya zo zai ce yau ana maulidi, amma kai ma ka tabbata kan a yi sai da aka zauna aka yi shawara, sai da aka zauna aka tsara. Ba yi wannan ba? To Allah ya ce zai irin wannan, Allah ba ya zama irin mu ba kenan? Ai a zauna, kawo magananka in kawo nawa, wa za a kira? Malam wani. Kamar misali Shehu Abubakar ya saba gaya ma wani, ya saba gaya ma wani, wani ya manta, amma yayan suka zauna wani zai tuna, sai ce ai wani ma fa, wani zai tuna, wani ma fa, wani zai tuna, sai wani ya tuna ce to wa ma zai mana zama malam wani, har a kawo inda wanda Allah ya zaba shine hankalin ku zai yi daidai. Amma duk wanda Allah bai zaba ba dole ku saba, komin son ku da shi. Wallahi in Allah bai daga ka ba, komin son ka da mutum ka ce za ka daga shi, wahalan banza za ka yi. Amma Allah ya daga shi, komin kinka da shi ka ce sai ka sauke kaza, wahalan banza za ka yi. Kana kallo, kana zaune, kana kishi, kuma sai a wuce ana girmama shi. Ba ka da yadda za ka yi, domin Allah bai shawara. Fa'alun lima yuridu ya fa'alu fil mahluqi ma yasha'u. Abin da ya gada. To Allah ya riga ya shirya haka, ya mai da Shehu Tijjani shine shugaban waliyai min ladun Adama ila waqtin nafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuntu nabiyyan wa mursalan wa arifan bi nubuwati wa bi risalati. Ni na zamo annabi manzo, na kuma sani, na san ni annabi ne, ni manzo ne. Wa Adamu bainal ma'i wad din. Adamu tun yana tsakanin ruwa da ƙasa, tun ma ba a yi shi ba, ga dai ruwan ga ƙasa. Sai ce kai tun ma ba ma halicci ruwan ba, ba halicci ƙasan ba, ba halicci ƙasan bakwai ba, ba halicci saman bakwai ba, ba sama ta ɗaya, ba al'arashi, ba kursiyu, kai ba abin da ake cewa akwai, babu, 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 babu. Annabi ya ce nake manzo, nake annabi, na kuma sani. Annabi na faɗin wannan, ka san annabtaka da walitaka, annabtaka da walitaka akwai wani wuri da sukan zama ɗa da jika, akwai wani wuri kuma da sukan zama kishiyoyin juna, akwai wani wuri kuma da suke zama abokan wasan juna. Eh, walitaka suna wa wannan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai muka bi Shehu Tijjani da ya zo, shi ma sai ya faɗi wannan. Yadda annabi ya zama sarkin annabawa, wato adon annabawa, cikamakin annabawa, haka Shehu Tijjani ya zo shugaban waliyai, adon waliyai, cikamakin waliyai. Shi ma Shehu Tijjani lokacin da ya kai mukamin, ya hau kan mukaminsa na mukamin hakimiyya da katimiya, sai Shehu Tijjani ya ce kuntu waliyan wa arifan bi wilayati wa ma'arifati wa Adamu bainal ma'i wal tin wala samawati sab'i wala al-ardi sab'i wala al-arsha wala al-kursiyya wala sidratul muntaha. Sai Shehu Tijjani ya ce wala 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 wala, irin yadda annabi ya faɗa. Ya ce ni na san, ya ce ni na san ni annabi ne, ai ni waliyi ne, kuma ina sane da cewa ni waliyi ne, ni arifi ne, na sani. Tun ba Adamu yana tsakanin ruwa da laka, kai tun ba Adamu